Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bidiyon mana insha Allah zai muku cikakken bayani akan muhimmin application kin da muka nuna muku a kwanakin baya, wanda zaka iya tura nemirokin mutum ya bayyana maka sunan shi da kuma sunan inda kasuwar da yake da sunan abubuwan da duka ya ka saidawa, misali kenan. Bayan haka, application kin da muka muku kwanan baya an samu matsalar cewa yana ɗaukar bayanai, saboda haka muka yi bidiyo kuma akan shi, muka ce duk wanda ya samu wannan application ta ɓangaren bidiyon da muka yi, to gaskiya ya yi deactivate in shi, ya jira za mu yi bincike akan shi. To binciken da muka yi akan shi shine mun samu cewa tabbas yana ɗaukar bayanai. Bayan yana ɗaukar bayanai kuma muka jidda shi, yanzu mun samu wani wanda zai mai gurbin shi. Idan ka gansu dukansu iri ɗaya ne, même chose, ba su da wani different ko kaɗan, sai cikin parameter za ka shiga sannan ka ga different su ɓangaren suna da kuma ɓangaren abin nan, komai da komai ya kasance iri ɗaya, sai dai cikin parameter idan ka shiga za ka ga bambanci. Idan kana da wancan na farko, ka yi ƙoƙari ka bi link inda na ba da cikin wannan bidiyo, saboda idan ka rubuta sunan shi gaskiya za ka iya faɗa cikin wani application wanda kuma zai iya ɗaukar bayananka, saboda application na logon shi suna da yawa sosai sosai, ire-iren su suna da yawa, ɓangaren sunan su guda ɗaya kuma ɓangaren logon su. Kamin na samu na yi binciken samu wanga wanda baya ɗaukar bayanai, ni ma sai da ɗan sha wahala zance. So amma gaskiya wannan idan ka ɗauki link ɗin shi direct zai kai ka inda wanda ni amfani da shi, baka da matsala ɓangaren ɗaukar bayanai ko wani abu makamancin haka. Saboda haka idan kana amfani da wance ne, to ga wanga ya zo. Idan ma wancan bidiyo bai same ka na cewa sanarwar da muka yi ta cewa yana ɗaukar bayanai ba ta same ka ba, to yanzu idan ka kalli wannan bidiyo ka gaggauta hidda shi idan kana da wani abu mai muhimmanci cikin wayarka. Idan kuma baka da wani abu mai muhimmanci cikin wayarka, kawai babu wata matsala, zaka ci gaba da amfani da shi saboda yana ba da abin da ake buƙata. Kawai illa shi ɗaukar bayanai. Mu kuma mun ga ya kamata a ce saboda mu muka miƙa wa mutane application ɗin, bai kamata a ce mun ga yana ɗaukar bayanai mu kame baki mu shiru ba, bayan kuma mu kanmu ba mu amfani da shi.